Tashi sami rabon watan ibada ya kama.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. Kuna tare da Khadija Ibrahim Rabi'u. A yau zan ɗan yi magana ne akan azumi a taƙaice. To ‘yan uwa, ga azumi babbar ibada, za mu fara. Shin menene ma'anar kalmar azumi a Larabci? Tana nufin kamewa da barin yin wani abu, wannan kenan. Menene ma'anar kalmar azumi a shari'a? Ma'anar kalmar azumi a shari'a, bauta ma Allah ta hanyar kamewa da barin yin wani abu, da barin cin wani abu ko shan wani abu, da kuma kusantar iyali tun daga buɗewar alfijir zuwa faɗuwar rana. To menene asalin kalmar Ramadan? Asalin kalmar Ramadan kalmar Larabci ce wacce ke nufin tsananin zafin rana tun kafin zuwan Musulunci. Allah Ubangiji ya wajabta azumin Ramadan a shekara 2 bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kafin a wajabta azumin ga kowa, an bi mataki-mataki sannan. Da farko an wajabta yin azumin Ramadan tare da bayar da zaɓin yin azumin ko kuma ciyarwa, sai dai an ƙara da cewa yin azumin shi ne ya fi alkhairi. Amma daga baya sai aka soke wancan zaɓin, sai azumin ya zama tilas. Sai dai ga waɗanda ba za su iya ba saboda wata lalura da za ta iya haifar masu da matsala ko rasa rayukansu, sai su ciyar. A watan Ramadan Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafinsa mai tsarki, wato Alƙur'ani, sannan kuma a watan ne ake kankare zunubai ga bayi. Yin azumin watan Ramadan na ɗaya daga cikin manyan amfanin samun ceto a ranar Alƙiyama. Sakamakon watan Allah Subhanahu wa ta'ala ke yin afuwa ga bayinsa. To ‘yan uwa, a nan zan taƙaita, wannan na matsayin Happy Ramadan ga mu, da fatan Allah ya karɓi ibadojinmu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Khadija Ibrahim Rabi'u a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai ta rera karatu har da sallah, salatin annabi ya.